In yi wata magana ko na batun littafi a kusa ƙariya.
Na'am. Lallai kam malam.
To ya kai shafi nawa? Ban sani ba ko photocopy din ne ba a yi. Ranar dai Juma'a bayan mun tashi nan na sa M Nasir ya kama wani, na ga kwafin photostat ɗin dai wancan da na gani ya yi daidai da littafi na. To kuma inda ya yi daidai da littafi na, na ga kamar ala aƙalla ai bai kai dai rabi ba abin da ya saura.
Wai to ko
Ƙarshen nan me ya ƙare da shi?
lallai kam.
Tunda lalle nan dai na'am akwai wannan shukuran jamilin ɗin wata na'in atir ko an sa shi hashi?
Sai akwai. Na'am. An sa shi.
To ko daga tsakiya ne wani gun ya zabtare. Nan da na riƙe ɗin nan shine inda ba mi ba.
To, idan ma shawara malam zai kai ɗan watanni na dai faɗa ne.
Oh yawwa, to shikenan, ma'ana irin an tauna tsakuwa ne.
Lallai kam. Allah ya gafarta malam.
Aya da jizur jama'a sai idan ana batun littafin da za a samu bayan wannan ko, to insha Allah Allah ta'ala ya taimake mu. Shi arruju ila Allah din Allah ya sa ya samu, to in ko bai samu ba daɗa dai to Allah zai kawo littafin da za mu ɗora a kai. An lura?
An yi sashen ɗin shi ma kamar bai fito ba. Na sa Lawal Ango sai ce to ko dai ba a faɗe shi.
Arruju ila Allah ko manta ne in ma hoton in turo muku.
Sai yawwa to
Ai mun afuwa, zan ɗauki hoton sai in turo muku shi. An lura? Na manta arruju ila Allah, ina jin kila bai rubuta daidai ba.
Na'am.
Sunansa arruju ila Allah.
Na'am.
Kuma Labanan ne kusan dai aka fi yiwo shaka. To shine a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farja.
Amma
Mun gama ma alaja bihi sahaba a alamul harr wal barad. Yau za mu shiga ad-dawr Thani ko dauri, za mu shiga daura ta biyu. Na'am, shine ya ce as-sujuda ala nabatil ardi. Shi kuma zai mana magana akan sujuda akan tsirran ƙasa. Shine ya ce as-sujuda ala nabatil ardi ghairil ma'quli. An ga wajen kaman fihirasin abin da za mu shiga ne zai mana daga nan. Yace sujada akan tsirrai na ƙasa, yake ce mana ghairil ma'quli, ba wanda ake ci ba, walal malbus, ba kuma wanda ake yin tufafi da su ba ko nasawa. Sai kuma batun ahadisu sujuda alal khamra, hadisan da suke magana akan sujuda akan khamra wa masadiriha, da masadir. Masadir shine littattafan da hadisan suka zo a ciki. Sai mai mana magana akan amalin nabi sallallahu alaihi wasallam, aikin manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare wa sahaba da sahabbai radiyallahu anhum, yadda Allah ya tabbata a gare su. Sai mai magana kuma akan ahadithu Ahlul Bait, hadisan iyalan annabi alaihi assalam, amincin Allah ya tabbata a gare su akan wannan fage. Ma'anar khamra, zai kuma mana magana akan me ake nufi da khamra. Ahadithu sujuda alal hasir, zai mana magana da hadisan da suke magana akan sujuda akan hasir. Hasir ita ce tabarmar kaba. Sai kuma ahadithu Ahlul Bait alaihi salamu fihi, sai kuma hadisan da iyalan annabi ne sai kawo akan sujuda akan tabarmar kaba. Sai ta haqiqun fil murad min alfadhil ahadith, sai kuma ta haƙiƙi akan manufa ta lafuzan wannan hadisan da aka kawo. Sai kuma kalamul abin nan menene yawa, sai alkalamu lissayyid ibn Tawus, sai magana da ta fito daga Sayyid ibn Tawus rahimahullah, Allah ya ji kansa madaukakin sarki.
Sayyid Ibn
Wa fi shi isharatun, a cikinsa kuma akwai babbar ishara ila daurin rabi'i, zuwa daura ta abin da ya shafi huɗu. Sai ce mana mun tsallako wajen karatun ko tahassala min jami'i ma asalafna, ya faru a cikin duk abubuwan da muka gabatar. Tahassala, tahassuli ma'ana an samar ko ya faru ko an gabatar, shine tahassala. Ma'ana da abubuwan da muka yi magana a bayan nan, to shine yake cewa an samar min jami'i ma asalafana, a gaba ɗayan abin da muka gabatar shine asalafana ko a hukuncin aure wancan satin an ce mana illa ma qad salaf, sai da ta gabata ko. To shine ake ce mana minal adilla, na daga abin nan dalail alqat'iyya, wanda yake na yankan hujja, na yankan hanzari. Adillatul qat'iyya ana nufin hujja wadda da ka faɗe ta kayan kiya kowa hanzari, shine adillatul qat'iyya. Ka gani ko me yanken hanzari, haka za mu ce ko yankan hujja. Yawa, to yake nan min aqwalin nabi, daga zantuntukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa af'alihi, da ayyukansa, Wa tasrihihi, da kuma bayyana wa manzon Allah, wa talawihihi, da haskakawar manzon Allah, wa amali sahaba, da ayyukan sahabbai radiyallahu anhum, a yarda Allah tabbata a gare su, wa fatawihim, da fatawoyinsu, wa fatawil fuqaha'i, da kuma fatawoyin malaman fiqihu. Anna, sai yanzu wasali zai canza. Me yasa muka ce fatawihim wa fatawi wa tasrihihi wa talwihihi wa amali sahaba duk da kasara? Me ya jawo? Min aqwalin nabi ɗin nan. Min din ce duk ita ce ta dinga wannan kasara, ta dinga kasara, ta dinga kasara, ba ta daina ba sai da ta zo inda anna, yanzu kuma ta canje ta inna, annaka, anna, lakinna, laita, la Allah. Su kuma an lura masu abin nan da shi nake cewa anna sujuda, cewa sujuda fi bada'i tashri'ihi, tun farkon shar'an tashi, kana alal ardi faqat, kawai ya kasance akan ƙasa ake yin ta, ba wata magana, ƙasa ce kadai, ba a yin ta akan komai, illa inda darura, sai ina akwai larura. Walakin na nastafid min qismin akar, amma za mu fa'idantu ko min qismin akar ta wani ɓangare. Nan gun qismin akar za mu ce wani rabo, a'a, za mu fa'idantu min qismin akar ta wani ɓangare, min al-adillatil qat'iyya, daga cikin wannan adilla na yankan hujja, al-mutawatira, wadda take mutawatirai, ma'abuta ruwayoyi, ma'ana kowa ya rawaito tarkhisihi sallallahu alaihi wa alihi sallama, tarkhisin da manzon Allah yayi. Tarkhisihi ne rangwame na manzon Allah da yayi gawa lahum gasu fima ba'da, daga baya, bi an yasjudu, cewa su dinka sujada, ala nabatil ardi, akan tsirrai na ƙasa, gairin ma'kul, amma shi ma ba kowane ba, banda wanda ake ci, wal malbusi, banda wanda ake sawa a abin nan. Wa bi ibaratin ukhra, da wani kuma nuni na daban, ulhiqa, wadda aka riskar da wannan nuni na daban din da me? Nabatul ardi. Da wani ibara na daban wanda aka ulhiqa nabatul ardi bil ardi, wanda aka riskar da nabatul ardi da ƙasa, da ardi din. An lura akwai wata ibara ta daban da aka yi wadda wannan ibarar ulhiqa, an riskar da nabatul ardi bil ardi, da tsirran ƙasa da ƙasa, ma'ana in kai sujuda akan tsirro na ƙasa kamar kai akan ƙasa ne in larura ta kama. A wa'addahu min ajza'iha, aka ƙirga shi, an lura da wannan, wa'addahu, aka ƙirga nabatul ardi din, min ajza'iha, daga tsirran, daga bangarori na ita ƙasa din. Fasahala lahum bidhalika amru sujudi, amru sujudi sai zama al'amarin sujada, sahala lahum, ya sawwaka a gare su, bidhalika, ta dalilin wannan a tarkisi din. Wa rafa'a anhum al-isru, kuma isri aka ɗauke musu, al-iqoru fi anhum al-isr, aka ɗauke musu kunci, wal mashaqqa, da takura, wa ma la daqata lahum bihi, da abin da ba za su iya ba, ma'ana kamar ɗora goshi akan abin da yake mai zafi, ko kuma lokacin yan security da suke yawo lokacin su Imamu Ja'far Sadiq da Imam Musa al-Kazim nan da aka rinƙa suka ce to a rinka sujada yanzu akan komai da komai, shi ma shine zai zama isr da kuma mashakka ɗin ya shiga ciki, takura da kuma kunci, wa ma la daqata lahum bihi, da abin da ba su da ikon iya daure masa. Bal ajaza lahum san'u shay'in, sai aka halarta musu to akan abin da ba su da ikon daure masa kenan, kamar na zafi, sai aka halasta musu san'i, sana'anta shine sana'a, an lura, kamar a ce kera shay'in, wani abu, minan nabati, daga tsirrai, wanda zai zamo yahmulunahu ma'ahum, suna tare da shi ko ina suke, fi buyutihim, a gidaddajinsu, wa masajidihim, da cikin masallatansu, wa huwa al-khamra, aka yadda musu su rinka yin khamra a lokacin su. Yace mi a khamra? Yace tansuju, ana saƙa ta ne, min husin nakali, da kabar dabino, bari mu ce zabori, tunda mu a Hausa muna da bambancin kabar raƙuma da kabar mu wannan yan ƙananu ko, amma ta ake kabar raƙuma. To nan sai aka ce husin nakali, kabar dabino, gagaro na dabino kenan, yake cewa suke yin ita khamra din, bi qadaril wajhi, kuma ana saƙa ta ne daidai inda mutum zai sa goshinsa, kamar yadda ake mana turba yanzu. Su lokacin ba a turba, amma sai a yi saƙa daidai girman inda mutum zai sa goshinsa. Kaga mu yanzu a cikin masallatai ai muna da mafitai ko? To kaga mafitai sun ɗauke mana a matsayin kamra. To aka ce sai a yi musu ita Bi qadarar wajhi, gwargwadon fuskar su. Fatudau bil masajidi, duk azuba su a masallatai, wa buyut, da gidaddaji, a wa yusjadu alaiha, sai a rinka sujada akan ta, fi salawati, lokacin salloli. Fa sha'a zalika, sha'a hakan ya watsu a gari cewa annabi ya ce, shine sha'a da an baki an lura yawa, ba na mashi'a so ba. Sha'a sai ya yadu, zalika hakan, wannan hukuncin. Wa za a ya fantsama, a gani ko, wa kasira ya yawaita, wanta shara ya bazu. Duk da sha'a da za a da intashara duk kalma ce guda ɗaya. Ana iya kawo kalma da a nan bai kawo ba, ya ce mana fasha'a, zai iya ce ma ai intashara ko kuma ai za a. Ko an aka ce mana wa za a, za a iya ce ai intashara. Ko aka ce mana intashara, sai a ce mana ai za a. Ma'ana ka gane ɗaya daga cikin waɗannan. Kamar misali a nan aka ce ya yaɗu, a ce ya bazu ko ya fantsama, kaga da a Hausa ai ɗaya ne amma ma'anar su guda. To shi ma shine ma'anan sha'a da za a da kuma kasura wa da kuma wanta shara. To kasura kaga ya yawaita ne shi, amma an lura. To shine wa hadhihi nusus, wa'annan nassosi, wa in kanat kathira, duk da dai tana da yawa, tana da yawa, walakinnana nuridu minha huna, amma a nan za mu dan bantalo, shine nuridu, ma'ana za mu dan gangaro muku, ma'ana za mu dan bantaro ma tayassara lana, abin da za mu iya, wani wakila al-istiqsa, mu dogara da wannan takaitawa tamu, fi jami'iha ila waqatin akar, cewa mu tattaro ta wani lokaci. Wannan mai littafi duk hadisan da zai ga mana ya ce zai takaita ne saboda littafin kai ya girman gaske, sai mu dogara a takaitawar tamu nan gaba, in ji mai littafi cewa za mu tattaro ta ila waqatin akar, zuwa wani lokaci na daban. Wa hahiya tilkan nusus, ya ce to ga su, su ne wa'annan nassosi, bi alfaziha, da lafuzanta. Ma'ana in aka ce nassi to hadisi. Allah ko? Subhanallah, to da wai dan hadisan ai mana ko ƙwaya huɗu ne ko? Eh, a dan yi? To shi ke na mana Imrana. To sai yake ce mana na ɗaya nassin, yake ce ma an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yusalli alal khamra, ya ce manzo Allah ya kasance yana yin sujuda akan khamra, yusalli ay yasjudu, yana yin sujuda alal khamrati, akan khamra. Ya sa lamba ko? Yace mana tarihu Isbihani li Abi Nu'aimi ko Na'im, littafi ne mai suna Tarihu Isbahani na Abi Nu'aimi, juz'i na 2 shafi na 141, da kuma Musannafu juz'i na 1 shafi na 394, wa Sunan al-Kubra lil Baihaqi, da Sunan al-Kubra na Baihaqi juz'i na 2 shafi na 421, wa Siratuna, da Siratuna littafi ne shi kuma shafi na 130, wa Majma'uz Zawaidi, shi ma littafi ne Majma'uz Zawaidi juz'i na 2 shafi na 56 zuwa na 57. An Tabarani, daga Tabarani aka samu fil Ausadi, a cikin littafi mai suna Ausat, was Sagir, da kuma littafinsa mai suna Sagiri, bi asanidi, da sanadai kala kala, ba'dha rijaluhu thiqatun, wasu ɓangaren sanadan mazajen da suka kawo siƙa ne. An lura, wani ɓangaren hadisan mazajen da suka kawo su siƙa ne. Hadisi na biyu fa daga wa? Daga Ibn Abbas, innan nabiyya, shi kuma ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana yusalli alal khamra, shi ma ya ce haƙiƙa manzon Allah yana yin sujuda akan khamra, kama a ce mana turba, amma ibn bambanci wancan da kaba ake saka aka ce mana. Ka gani ko? Shi ma ga lamba ne a hadisin, bari mu wuce shi mu yi ƙara hadisi na uku da na huɗu ne sai mu tsaya nan. Kuma Malam Imrana sai mu sauka sai kenan. Yace daga Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, shi ma kana ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yusalli al khamra, shi ma Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah tabbas ya kasance yana yin sujuda akan khamra. To kaga muna sujada akan turba a zarge mu. To shikenan. An Aisha, sanan daga ummuna Aisha, innan nabiyya tace haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana yusalli alal khamrati, ya kasance yana yin sujuda shi ma akan abin da ya shafi khamra, ya ɗora goshinsa a kanta. Lamba na ɗaya ce Sunanul Kubra ne ya kawo lil Baihaqi ne Baihaqi juz'i na 2 shafi na 421, da Musnad Ahmad juz'i na 1 shafi na 269 zuwa na 309, haka ne ko? Zuwa na 320 zuwa na 358, duk gashi nan.
Hadisi ne bi asanidin muta'addida, da sanadai kala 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 kala, kamar na ya kawo mana kala huɗu yanzu ko muka yada zango, to shi ma can ya kawo su da sanadai kala kala. Wa Turmidi, Turmidi ya kawo juz'i na 2 shafi na 151. A gani ko ya ce uqida baban su biyun nan da wage nan da abin da ya shafi wannan na farko Sunan Kubra na abin da ko da aka kawo shafuka, sai kuma nan ya ce mana da wane ne ma Tirmidhi, su biyun nan shi wannan jami'in nasu ne, ya ce aqada sun kulla baban babi lil khamra, ma'ana kowa ya shirya babi ne mai zaman kansa lil khamra, ya bayani ne zalla akan khamra. Wasiratuna, cikin littafin siratuna shi kuma shafi na 129. Wa menene Minhatul Ma'bud, da wani littafi mai suna Minhatul Ma'budi, juz'i na 1 shafi na 85. Wa fi Majma'uz Zawaid juz'i na 2 shafi na 56 zuwa 57. An Jabiri, daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, shi kuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annahu kana yusalli alal khamrati, cewa haƙiƙa manzon Allah ya kasance yana sallah akan khamra. Kuma rawahul Bazzaz. An lura ga wani suna nan kun rawahul Bazzaz, Bazzaz ya rawaito wannan hadisi. Sai nambar ta biyu ita kuma na hadisi na uku ne ko yawwa. To sai ke cewa nan shi kuma Ahmad bin Hanbali ne ya kawo shi a juz'i na 2, sai kuma abin da ya shafi shafi na 92 zuwa na 98 bi sanadaini, da sanadai guda biyu. An lura sai kuma da juz'i na 6 kuma ga ya ce wa juz'i na 6 shafi na 111. An lura cewa annan nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa, sajada alal khamra, ya sujada akan khamra. Ka gani ko wa tabaqati, da kuma littafin da ake kira tabaqat, shi kuma juz'i na 1 a kafiya ta biyu, an ga kafin ko kafiya ta biyu shafi na 100 da abin da ya shafi a 60. Da Tirmidhi ya kawo juz'i na 2 shafi na 151. Wa sharhun haka ne, wa sharraha aunul wa sharhu Aunul Ma'bud, wani littafi ne sharhin Aunul Ma'bud, an ce Min Hatul Ma'bud ko, to kuma akwai sharhin Aunul Ma'bud, shi kuma juz'i na 1 shafi na 108. Da Majma'ud Dawaidi an Ahmad wal Bazzar ko wal Bazzaz, da can bayan na sanin da Bazzar, amma nan kuma an sa masa Bazzar, to shikenan bari mu shi Bazzar din. Sai ke ce mana da Bazzaz wa Tabarani, da Tabarani fil Kubra, fil Kabiri. Tabarani yana da littafin da ake kiransa da Kabiri, akwai Awsadi, yana da Awsat, kuma yana da Sagiri har wala yau. Alura yana da babbar tsakatsaki da kuma abin da ya shafi ƙarami. Wa zada fihi, a ciki sai ya ƙara ya ce wa yasjudu alaiha, manzo Allah yana yin sujada akan ta, ma'ana yusalli alal khamra wa yasjudu alaiha. To wannan ya mai da khamra din an yi ta babba karamar tabarma, ma'ana sai ya tsaya akai ya sallah kuma ya dinga dora goshi akan ta again. An lura shine abin da ya ƙara din anan go. To shikenan sai ce mana raji, ka je kai muraja a juz'i na 2 shafi na 56 zuwa na 57. Namba ta uku ita kuma Musnad Ahmad bin Hanbali juz'i na 6 shafi na 149 zuwa na 179 zuwa na 209 zuwa na 248 zuwa na 334. Duk bayanin yana nan bi asanidin kasiratin, da sanadai masu yawa. Ka gani ko wa tabaqat juz'i na 1 kafiya ta 2 shafi na 160 bi asanidin muta'addida, shi ma da sanadai kala kala, fi babin, a cikin wani babi a qadahu lidhalika, shi ma wayancan da ba an ce aqada ko yawwa, to a cikin wani babi a qadahu da ya hada shi ya kulla shi lidhalika, dan bayani kawai akan abin da ya shafi ita khamra din kenan. Wa Tirmidhi, da Tirmidhi ba'ada naqlihi, bayan ya ciro shi an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas kala yace wa fil babi, a cikin babin an Ummi Habiba, shi kuma ya ce daga Ummu Habiba, wa bini Umar, da Abdullahi dan Umar kamar inda muka kawo, wa Ummu Salama, da Ummu Salama, wa Aisha, da Aisha, wa Maimuna, da Maimuna, wa Ummu Kulsum, da Ummu Kulsum binta Abi Salama, binta Abi Salama. Sun maƙala, sannan sai ya ce hadithu Ibn Abbas sahihun, hadisin Ibn Abbas sahihi ne, ingantacce ne. Wa bihi yaqulu ba'd ahli ilmi, wani ɓangaren mafi yawa daga cikin ma'abuta ilimi da shi suka dogara, shine wa bihi yaqulu, ma'ana da shi suka dogara, mafi yawan malamai da magana shi Ibn Abbas suka dogara. Ka gani ko? Wa qala Ahmadu wa Ishaqa, da Ahmadu da Ishaqa yace wa qad thabata an nabi, tabbata ya tabbata cewa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa, Yake ce mana menene as-salatu ala al-kamra, ya tabbata cewa manzo Allah yana sallah akan kamra. Kuma wa Minhatul Ma'bud, da littafin Minhatul Ma'bud, juz'i na 1, shafi na 85, wa Majma'uz Zawaid, juz'i na 2, shafi na 56 zuwa na 50 da abin da ya shafi a bakwai ko. To nan Malam Imrana ya mana abubuwa sai mu kona nan ko. Yawa, to bari ita wancan shimfiɗa sai mu mai dada ko mu bata mai muhimmanci. Yawa, ya ce tahassala min jami'i ma asalafna, ya bayyana ko ya gabata ko ya samu, min jami'i ma asalafna, daga cikin gaba ɗayan abin da muka gabatar, min al-adillatil qat'iyya, daga dalilai masu yankan hujja, min aqwalin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga zantukan manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkakawa, afa alihi, da ayyukan annabi, wa tasarihihi, da bayyana wanda annabi yayi, wa talawihihi, da haskawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa amalis sahaba, da aikin da sahabbai suka yi, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, wa fatawihim, da fatawoyin su, wa fatawil fuqaha'i, da fatawoyin fuqaha, faqihai, malaman fiqh kenan. Yanzu kasara ta canza, an gane dalili da na faɗa ko? To anna sujuda, cewa ita sujada, fi ba da ita shari'ihi, tun farkon shar'an tashi, kana alal ardi faqat, ana yin ta ne akan ƙasa kadai, illa inda darura, sai dai in larura ta kama. Walakin na sanafidu, sai dai mu ko nastafidu min qismin aka, za mu fa'idanci ta wani ɓangare, min al adillatil qat'iyyati, shi ma da wani hujjoji masu yankan hanzari, al mutawatira, mutawatirai, mutawatirin hadisi an wani, an wani, an wani, har zuwa kan manzon Allah, an tabbatar shine hadisi mutawatiri. Wa tarkhisuhu, rangwamen da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, lahum, gare su, su sahaban kenan, fi ma ba'd, bayan wancan hukunci, bi an yasjudu, su yi sujada ala, ko a ce daga baya kenan, an lura, fi ma ba'd, kamar a ce daga baya, bi an yasjudu, su rinka yin sujada, ala nabatil ardi, akan tsirran ƙasa, ghairil ma'kul, amma banda wanda ake ci, wal malbus, ko wanda ake tufafi. Wa bi ibaratin ukura, da wani kuma ibara ta daban, ulhiqa, wadda ta rizkar da nabatul ardi, ko aka rizkar da tsirran ƙasa, bil ardi, da ƙasa din, wa addahu min ajzaiha, aka ƙirga tsiran ƙasa daga ajza'ul ardi. Fasahala lahum bidhalika amru sujudi, sai amru sujudi, al'amarin sujuda, fasahala lahum bidhalika, ya sawwaka a gare su da haka. Wa rufi'a anhum al-isru, aka yaye musu kunci, wal mashaqqa, da takura, wahala, wa ma la taqata lahum bihi, da abin da ba za su iya ba. Bal ajaza lahum san'u shay'un, kai amma halasta musu su kera wani abu, shine kamar a sana'anta. Na gani ko, minan nabati, daga cikin ita nabatul ardi din, yahmilunahu ma'hum, wanda za su rinka riƙe shi tare da su, kamar yadda muke wa turba a yanzu, fi buyutihim, cikin gidaddajin su, wa masajidihim, da masallatan su. Wa huwa al-khamra, wannan abin da aka ce su rinka sakawa shine khamra. Tansuju, ita kuma ko tunsaju, ana saƙa ta ne min khusul nakali, da kabar dabino, bi qadaril wajhi, gwargwadon yadda za a ɗora goshi a kai. Fatu za fil masajidi, sai a zuba ta a masallatai, kamar yadda muke tara duwatsu a marakis ɗin mu ko, wal buyuti, da gidaddaji. Wa yusjadu alaiha, sai a rinka sujada akai. Wa yusjadu, allura yawwa, sai a mabani lil majhul. Wa yusjadu alaiha, a rinka sujada akan ta, fi salawati, lokacin salloli. Fasha'a zalika, hakan sai ya yadu, wa za a ya fantsama, wa kasira, ya yawaita, wanta shara, ya bazu, allura, a cikin gari. Wa hadha nusus, wannan nasosi, wa in kanat kasiratin, duk da dai suna da yawa, walakin Nana, amma mu nuridu min ha, daga ciki za mu kawo huna a nan mata ya tsara abin da ya sawwaka lana a gare mu. Wan wakkalil istiqsa, sai mu abin nan dogara da takaituwar fi jam'iha, kan cewa nan gaba sai mu kawo ta, ila wakatin aka ruwa, wani lokaci ne daban. Wa hahiya tilkan nasu, wannan kuma su ne wa'annan nassoshin, bi alfaziha, da lafazan su. Na ɗaya shine ya ce hadisi na ɗaya, an Anas bin Malik, daga Anas dan Maliku, kana Rasulullah, ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya kasance yusalli alal khamra, yana yin sallah akan khamra. Sai kuma an ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas ya ce innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, kana yusalli alal khamrati, ya kasance yana sallah akan khamra. An Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, kana nabi, shi ma ya ce manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wa sallam tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, yusalli alal khamrati, yana yin sujuda akan khamra. Sai kuma daga Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha tace innan nabiyya, Haqiqa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yusalli alal khamrati, ya kasance yana sallah akan ko sujada akan khamra. Nan muka kawo ƙarshe, sai Allah ya kai mu gobe sai kuma mu yi gaba ko. To ma sallata ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah, Allah ta'ala ya dafa biya bukatu duniya da lahira. Allah ta'ala ya yaye mu, ya kare mu daga wannan kunci da bala'i da musibobi kala kala da suke ta yaɗuwa. Dan ana tatsuniya an kawo abu a rabawa mutane ko? To dai abin da za mu rabawa mutane mu shine a dawo tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan biliyoyi da biliyoyi inda taimako da za a yi babba a jaye abin da ya sabbaba mana ko? Yawwa, in taimakon za a yi sai a jaye abin da ya jawo bala'i, shikenan. Amma wani ku je ku yi sata kuma ku ce mun dan san muku an mu barawo da gudu ihu, sai ya ciro rafa ɗaya ya jefa sama ta baje, sai ma sabon barawa sai ka tsaya tsintan na ƙasa. To haka aka yi mana yanzu wannan cewa wai an turo ya jihohi wasu kuɗaɗe. Ka ba mu da bambanci abu ɓarawo da gudu a ce ihu ɓarawo, daga buhun da ya ɗauka na kuɗi sai ya ɗauko rafa ɗaya, kuma gashi ana da sai ya jefa sama aka baje wa o kan a ce me wannan ya ɓace. To azalimai abin da suke so su yi mana kenan. To amma mutane matakan ba su dawo ga zuwa Sayyid Ibrahim Zakzaki ba, to lalle za a daɗe ana zazzaga musu bala'i. Ka gani ko? Sai an dawo ga Zakzaki, haka Allah ya ga dama. An lura in kuma mutum an ƙi yarda to a daɗe cikin damuwa, a zo ga sayar ko kuma a daɗe cikin damuwa. To kaga ya kamata a ce ai an to jiya na ji wata mata da aka sako ta tana ta kuka cewa yanzu mata fita suke suna fasikanci saboda su samo kuɗin da za su zo su ci da abinci. Wani na fara gani ƙwaya ɗaya cewa matar ta zo take tambayar wata malamarta, malama gashi gashi yadda suka yi da mai gidanta, ta ce masa ya yafe mata, da ta ce masa aiki take zuwa tana samo abinci take kawo masa ci, sai ya zama tana cewa yake ƙyale take fita. Daga baya dai sai tsoron Allah ya kama ta ce gaskiya ya yafe mata, ga abin da take zuwa wani ne take zuwa suke fasikanci da shi yake ba ta kuɗin da za ta zo su ci abinci da shi da ɗanta. Kaga ɗansa ma ɗaya, ba su da ƴaƴa da yawa. Ka san me ya ce mata? Sai ya ce baiwa Allah, ya ce ya yafe mata wanda dai a baya da wanda za ta yi nan gaba. A wannan al'umma ta ba ya yafe mata wanda ta yi baya kuma ta je ta ci gaba da yi inda za a kawo to. Ku duba fa jama'a. To yanzu tunda saboda to za a halarta saban Allah wanda kuma bai da shakku, ita kaga mai tsoron Allah ce ma, amma ta zo ta gaya masa gaskiya ya yafe mata, ya ce ya yafe mata na da da ta yi da wanda za ta yi nan gaba. Kaga aje a ci gaba da a goyin kenan ko. Sai wata kuma jiya ita ma aka turo min ita, tana bayani, ita ma tana kuka, ta ce mata ɗaya musulma mai aure masu kuɗin nan mutum uku su yi amfani da ita saboda su fata abincin da za su zo ta ci da 'ya'yanta. Wannan wani irin masifa ne, azalimai wani irin masifa ko jefa mu a ciki. Haka take ta tsitsi ne tana bayanin ma tana kuka. To yanzu al'umma annabi ta kai wannan hali. Kuma Shehu Dan Bodo ya ce mana lokacin Sharafuddini lamari zai dagule, ya yamutse, ya rigirgice, a ruɗe, a samu damuwa, ba za a ba mafita sai a hannun wannan mujaddidi da Allah ya ga dama. Kuma al'ummar nan ta sani kuma ta san gashi ya tashi ya fara magana. Maimakon haka ma yanzu na ga ma sun bullo da wani aiki ko za ku ga suna ta ɗaukar hotunan Sayyid suna abubuwa. Wani na ga jiya ya turo shi wai ya wulaƙanta fuskar Sayyid ko, na ce to Allah ta'ala kana gani dai, Allah ka wulaƙanta shi fiye da yadda yawa wannan fuskar haka. Wai limamin mazinata yan mutu'a sai ya sa hoton Sayyid da hotuna. Kuma na ga sun yi wata bana da wasu matasa da fararen riguna da bakin wando irin da yadda ake muzahara, sai suka sa hoton gefe hoton Sayyid ƙato, daga gefen bana kuma hoton wancan mutumin Shekau. An lura ana zanga-zanga wai irin takurawar da Zakzaki ya saba yana yi wa al'umma da takurawa su Shekau, ba su yadda a ƙara wani abu makamacin irin ma'ana dai wani da yankiya ce ake ma'ana da sai Zakzaki wai da Shekau duk ɗaya ne ko. To kuma wannan ai kaga wa kafa bin nasi shahida ma ba sai mun ce billahi ba ko, mutane ai shaida ne ko. Abin da Shekau yake shine sai da yake koko, abin da sai da yake shi Shekau yake yi. Hanyar jirgi daban ta mota daban ko. Wannan safinatun naja ce wata ce man raqibaha naja wa man takallafa anha gharika. To ga jirgi kuma yana slow, a zo a hau, kuma al'umma an fada bala'i ana ta kiran habu ko. Ka san ruwa ya jo mana ne wa ake kira? Eh, to al'umma yanzu al'umma musulmi habu suke kira, kuma Allah da Allah ya ce ga wanda za a kira, Ali za a kira ba habu ba. To kuna kira habu, ku zo ku hau safinatun naja a tsere.
Amma al'umma ta ƙi ta zo ta hau jirgin tsiran nan, wai ita dai har yanzu dai ko so suke su dan annabi Nuhu, ka gani, sa'awi ila jabalin ya asmini min alma, ko qala la asma al, ko to saboda haka al'ummar mu tana cikin wannan hali. Allah ta'ala ya sa ya karkato da hankalinta zuwa ga mafitar da ya ce ita ce mafita. In ko ba haka ba, wallahi za a daɗe cikin wahala. Yanzu dai mata suna cikin yanayi na garari da sake-sake. Na'am.
Wai yanzu kamar wannan akwai aure?
Shi mijin?
Shi wannan.
Wanda ya bata dama?
A wacce ta yi zina.
Ita je ta yi zina? To kaga dai akwai abin da ya shafi, ya yake da suna, istibra'i. To kana ji ma wata tana yin guda uku da maza uku, kuma ta dawo gidan mijinta da abinci kuma ta zauna. Daman can me ya sabbaba in wani abu ya faru da wani mata da wani miji, ko in saki ne aka ce a yi idda, ai a tantance ba ciki. Saboda me? A ware dan wannan da ba dan wannan ba, dan mijin farko da dan miji na biyu. Ai zan a ware wannan ne a fita daga shakku. Inda ba na haka ba, da ta bar wannan gida ai sai ta tafi wannan gida. Me ya falsafar su mata ba a bar su su rinka auren namiji sama da ɗaya ba? Ai saboda halarci da yanci. Saboda shi dan shege duk inda yake shegantakan nan za a cakuɗa duniya ne da kashe-kashe da rigima. To yanzu me ya jawo irin wannan abubuwan da ake, hargitsin da ake yi din na rayuwa? Idan a auratayya ne da aka ce wani abu ya faru da wata mata, idda ta afka a tsakani, an lura? To wa yake batun ma idda a yanzu? Malam, abin nan yadda ka ji a auratayyan nan ta kowane janibi a rayuwar al'umma a yanzu a wannan haɗarin ake na garari. Shi malam Imran yana batun to yanzu akwai aure tsakanin su. To a cilla maganar nan zuwa ga malamai. Ko malamai, yanzu mutumin da matar da take zuwa ta yi a caɓa da dawo ta kawo musu abinci su ci, akwai aure a tsakaninsu ko kuma auren ya kare? An lura? Ai aure ba alwala ba ce ko? Auren yana nan koko? Ka gani ko? To kaga irin waɗannan abubuwan jama'a, ba ƙaramin bala'i aka saka al'umma ba. Kuma ta yarda ta rayu a haka, ta yarda ta rayu a haka. Kuma abin duk da ake tsoro aka kasa bin malam Zakzaky, ba dai kisa ba ne da ɗauri. To meye ba a yi? Mafi muni ma sai ake musu. In kidnapping sai kawo mutum sai kai shi a daji suke aje mutum, a ɗaure sa a turaku kamar awaki, da ruwa da sanyi da rana ya ƙare akan mutum. In an tafka ruwa kamar jiya da daddare aka yi ruwa, to yau rana yau da ita ce jikinsu da kayan jikinsu zai bushe. To ba gara mu da sojoji da 'yan sanda da suke kama mu ba, duk da su ma da suke kai mu gurin ƙasƙanci ne, mun musu tawaye, mun ce ba mu ba su. To su kuma suna musu biyayya, kuma ga abin da suke musu. Kuma in kisa ne, daga waƙi'ar Zaria zuwa yau, shahidan da muka samu, mutanen da aka kashe a Najeriya waɗanda su ba gwagwarmaya suke ba, sun lillinka, ba ma wai talakawa ba, sojojin da aka hallaka ma sun fi ƴan uwan da suka yi shahada. Sojoji kawai zalla waɗanda aka kashe sun fi almajiran malam Zakzaki da suka yi shahada a Zaria yawa daga waƙiyar Zaria zuwa yau. To gudun ya tsayar ta wani mawaƙi da yake cewa gudun da babu mafita, ko gudun da babu mafita, malam Alago. To gudun da babu mafita 'yan Najeriya suke, sun ƙi su zo a yi gwagwarmaya a ce i abun da kuke faɗa gaskiya ne, dai wallahi a kakkahe mu. To shikenan, ku zauna daga aka kashe ku, ko in zauna yanzu ka aka kashe su. To lalle akwai matsala. Allah ya warware mana, Allah ya kare mana imanin mu, ya kare imanin Allah. Allahumma tawalla anta bi nafsika tarbiyatana wa tarbiyata auladina wa azwajina bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammad ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.